Ka ji mutum har yanzu yana faɗa shi wallahi yana zuwa Madina ne shi ba don wani masallaci ba, ba don komai, kawai don Rasulullahi yake zuwa. Sai ka ɗauka wani abin kirki ya faɗa. Ya bar duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin ya ce.
Ni kaina nan ba zan je Madina don masallaci ba, zan je Madina ne don in ziyarci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In ban da batan basira da jahilci, kafin ma mu je kan masallaci, ita kanta Madinan dan wa ta samu sharafi? Ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta samu sharafi ba? In ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira daga Makka ya koma Madina ba, da ba ƙauye ba ne ba? Sunan wani ƙauye ne fa da ake kira Yathriba. Ƙauye ne, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma daga nan ta haskaka, sai aka ma manta da sunan Yathriba din, aka koma kiranta Madinatul Munawwara, ko a ce Madinatul Nabi, birnin Annabi, ko a ce birni mai haskakawa. Daga ina ta samu wannan hasken take haskakawa? Ba daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba ne ba? Sannan idan ka dawo masallacin shi kansa, dan wa ya samu daraja, ya samu fifiko? Ai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina ya gina masallacin ba, har aka kira shi da Masjidun Nabawi, me bambancin masallacin da masallacin Juma'an garin? Kaga ashe kenan masallacin ma ya samu daraja ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yanzu me yasa Madina ta zama gari mai haskakawa? Saboda manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin ta, shi yasa tafi kowanne gari a duniya gaba ɗaya. Jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana binne a cikin ƙasar Madina, shi yasa Madinan gaba ɗaya ta samu wannan daraja, ta samu darajar da duk duniya a sama da ƙasa ba waje mai darajarta. Bi ittifaƙin malamai ba waje mai darajanta, saboda mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin ta. To ashe kenan daga wannan zaka gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine jigon falalar da Madina ta samu gaba ɗaya, kuma shine jigon darajar da masallatan Madina suka samu har suka fifici masallatan garin. To idan ko har zaka tashi ka tafi saboda falalan masallaci, cewa masallacin Annabi ne zaka je saboda masallacin, to menene zai hana ka je saboda mai masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Wanne irin toshewar basira kuke fama da shi ya ku Wahabiyawa? Alqadi Iyad da Imam An-Nawawi dukansu sun faɗa cewa duk wata falala da Madina ta samu, ta same shi ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa can, kuma an binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can. Shine duk falalar da ta samu. To Madina gaba ɗayanta ake magana, balle wani masallaci. Masallacin bai samu darajarsa ba sai dan an kira shi da Masjidin Nabawi, masallacin Annabi. Alaƙanta shi da aka yi da Annabi shi yasa ya fifici sauran masallaci. Banda haka, wannan masallacin namu na Kano Road daidai yake da shi in ba dan manzon Allah ba. To dan me za ka iya ziyara dan masallaci amma kuma a hana ka ziyarar mai masallaci? Haba Wahabiyawa, wani irin ƙin Annabi ne kuka sa a ranku haka? Me Annabi ya maku? Mu kullun tambayar da muke muku, wai me Annabi ya maku? Me Annabi ya maku? Ya ku Wahabiyawa, ku ji tsoron Allah, ku daina cusa wa mabiyanku ƙin Annabi ta hanyar fakewa da wai kuna koya musu tauhidi ko sunna. Wallahi ƙarya kuke yi. Ku girmama manzon Allah, ku cusa wa mabiyanku son manzon Allah da ganin girmansa. Ku daina kore mutane daga girmama manzon Allah da ƙaunarsa. Ziyarar manzon Allah, wai a ce mutum ya tashi musulmi ya wanke kafa ya tafi don ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ce wai wannan abin wai ya saba wa manzon Allah, sai dai ya ziyarci masallaci. Wannan wani irin kin Annabi ne? Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan ba tauhidi kuke dora mutane ba, kuna hallakar da mutane ne. Allah madaukakin sarki ya tsare imani.